An halaka fararen fata a Mozambique. An tsinci gawawwakin wasu mutane fararen fata da ake zargin 'yan ƙasashen ƙetare ne bayan da aka datse masu kawuna a yankin arewacin lardin Cabo Delgado na ƙasar Mozambique. Babban kwamandan 'yan sandan lardin, Pedro da Silva, ya shaidawa manema labarai afkuwar lamarin da ake zargin ɗanyen aikin masu iƙirarin jihadi ne, wanda ya ce kawo yanzu ba a tabbatar da ƙasashen mamatan na asali ba. Lardin na Cabo Delgado mai arzikin iskar gas da ke da matuƙar daraja a duniya na fama da farmakin masu ɗauke da makamai tun a shekarar 2017. Na baya-bayan nan dai shine wanda aka kai a garin Palma, wanda ya tilasta wa ƙasashen kudancin Afirka na ƙungiyar SADC kiran taron gaggawa domin lalubo bakin zaren warware matsalar tashe-tashen hankula a Mozambique. Isa Sani Randawa, sashen Hausa na Randawa Media Concept.